Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi.
Alabu, a kawo mana biredin mana dan Allah.
To, ba da. Wa alaikum salam. Ah, kai.
Gayu.
Ah, gayu gayu. Kai mutumin nan. Abokina ya ne ya garin?
Lafiya lau abu.
Yawwa, wai abokina dama ina so in tambaye ka. Wai anya baka da hannun jari a wannan rumfar kuwa? Saboda kullum naga sai ka zo nan gurin. Ko dai in riga ka zuwa ko dai ka riga ni. Wai abun yake ne mutumina?
Kai da Allah dakata. Kakkare na mun hankali. An rasa wanda zai sa hannun jarinsa sai wannan makarecin, wannan ne zai sa jari, me yake da shi?
Aha. Kana nufin dan yana son Amira ba ta son shi ne zaka ɗauke shi a matsayin mara zuciya kenan?
To ai gashi nan. Wannan gaskiya ne.
Isa, Malam Habu Gware fito ya gaya wa duniya cewa yana adawa da soyayya take tsakanin gayu gayu da wannan yarinya Amira. Wannan kawai shine.
Wannan gaskiya ne.
To na fito na faɗa ina adawar da soyayya take tsakaninsu. In kuma ba haka bane, gashi na zaune ai.
Wato idan na fahimce ka dai, kana so ka ce gayu dan jan baki da hoda yake zuwa gurin nan.
Kwarai da gaske, idan kuma ba hakan bane ai gashi a zaune ya musa mana. Gashi nan da ran Allah musa.
Wallahi Allah ni da hassadan mutum na gaba yayi gaba wallahi. I am front wallahi.
Ya?
Ai baka sani ba, Isa, ni fa abin da na fuskanta kawai dan dai wannan yaro Kamus shi dan boko ne, shi kuma gayu gayu ba dan boko bane, kawai shi yasa ba. Ina fahimta.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ka faɗa da bakinka gayu gayu yana son Amira. To ita kuma ka san wa take so? Kamus take so. Wala Kamus take so.
Kaga abokina, ƙyale su. Ba dai akan wannan yarinyar Amira bace ba? Kar ka damu, kwantar da hankalinka.
A dan dai ni bokan soyayya ne. In dai Amira tana son shi ko ba ta son shi, ni zan gaya muku.
Yawwa, shi kenan ma. To buga mana, ka buga mana kawai. Ko
Abin practical ne. Saboda haka gaye gaye ya je ya sai kosai, idan ya sai kosai a wajenta daga yanayin zuwa yanayin kwarkwasar da za ta yi mai ta kawo mai kosai shine za mu gane tana son shi.
Almuri dan kurma. Wallahi nan kurma ni baka taɓa burge ni ma irin yau. Gaskiya yana bayan ka wallahi, ta kawo mai kosan mu gani yanda ta kawo dan za a gane tana son shi, gaskiya ne wallahi.
Ka ji ba?
To shi kenan. A yanzu gayu, tura a kawo kosai.
A'a fa Isa, a'a fa Isa.
Mu tabbatar da abin da suke faɗa gaskiya ne, ga kuɗi. Yawwa, tura a kawo kosai.
A Isa, ai da soyayya ba haka take ba. Yau idan Amira ba ta son shi, wala Allah kuma gobe an buɗe an waye gari shi take so. Ai ba na bane, ta soyayya haka take ai.
Kai ka isa kaman irin wannan? Ai ni wallahi na fi ƙarfin ai min ƴaƙƙura wallahi. Allah.
To ai idan ba haka aka yi ba, kaga kenan ta tabbata abin da suke faɗa ya zama gaskiya kenan.
Kai ni fa barin gaya ma, ni na riga na waye wallahi. Wallahi na riga na waye. Duk abin da za ku yi wallahi ido na kuke wallahi. Ni na riga ido na ya riga ya buɗe. I opening eyes wallahi.
Allah. To ai baka san wani abu ba. Yanzu idan baka yadda an kawo kosan ba, shi ne za a gazgata abu, shi ne kaga kenan abin da suke faɗa gaskiya ne in dai baka yadda ba.
Isa.
Bari ma kara. Amira, a kawo min kosai na ₦100.
Tom, a sa yaji?
Eh, a zuba yaji amma ba da yawa, kuma idan an kawo gayu ne zai biya kuɗin.
Ah, gaskiya fa ni bana son irin wannan wasan.
Ka ji da ko? Ka ji da ai kun ji da kunnen ku. Ka ji ai. A'a, ka ga irin ta ko?
Salamu alaikum.
Tangul.
Tangul, tangul, tangul. Maganin ƙananan yara. Kai siyasa in ba ku a garin nan ta zama wasan yara.
Ya ake ciki ne? Ba kyau ba daɗi.
Wai kai tangul. Ku kai tangul. Sa'a ma barka shigowa.
Kai, Malabu.
Tangul.
Ya lamura? Ya aka me yake ciki ne ya ne?
To ai ka san Tangul ta nan ɓangaren ba la mu muna gefe Tangul ba. Kuma kaga kwana biyu ban ganka ba, ina Tangul, ina Tangul, ina ka shiga ne?
Ai kwana biyu Malabu ina gaya maka na raka kwamishina ne alfa wajen auta baita.
To ka ce min tsohon kwamishina naka.
Kwamishina nawa.
Eh, tsohon kwamishina naka Tangul.
Kai kana mun wani gani gani fa. Tun nan fa kai akwai tsohon jikon mu da kai fa ko sai na hauka ne ne.
A Tangul, in dai gaye ne tun da ya shigo da yake wa mutane kallon banza.
Ok, to kai. A kai kyau mutane kai da mun da tsohon jikon mu da kai. Yallahi allazi na sace kana guda ma tumbi.
Aga Tangul, a yi haƙuri da Allah. Duk wannan abun bai kai na tada jijiyar wuya ba, a yi haƙuri.
To ai na ga wannan gayan ne saboda yana ganin wannan yarinyar renin wayo sai in ga yana wa mutane wani gani gani. Da mun bar jikon mu da kai.
A'a ba.
To kai ko za ka shigan masa ne na ga kana wani magana ko za ka shigan masa ne. Wai tamu ba.
A Tangul.
Shirye nake da kowa gurin nan.
Tangul. Tangul. Kaga. Don Allah don Annabi kai haƙuri kaka zaro wukan nan. Don Allah ka rufa min asiri. Kai fana wani Tangul.
Ok. Marabu.
Zauna nan, zauna masha Allah.
To shikenan Mala Abu. Kuma ya wuce ya ne duk mu ne ko? Mala Abu na da kalina. Biredi ne da kwai takwas.
To na da kalanka ko? To kwai takwas da na san.
Ye yare nan wayo kawo mun kosai nan na 100. Ya ne nan gurin duk mu ne wai?
Wannan Tangul ka shigo duk mu ne. Duk mu ne wallahi.
Ba Abu mi ko mana.
Yawa.
Abuna.
Tangul ka ce ka bi kwamishina.
Zan kawo ma kwamishina ya nan mu.
Ka kawo man shayi. Rabin kofi. Biredin ₦50.
Ka ai matsalar ka kenan mako. In ban da mako a ce biredin 100 ka ce a yanka ma na 50 a ciki kuma shayin ma rabin kofi.
Ban ji ba.
Mako mako kai kana da mako in ba ka ji. Mako eh. Ka ce biredin na ₦50 shayi rabin kofi wani irin mako ne wannan?
To ina ruwanka?
Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabbana sarki Allah.